Domin ka duba arzikin duniya, kaso mafi tsokan shi na Yahudawa ne, amma sun ƙoshi? Har abada ba za su ƙoshi ba. Shi yasa kullum ƙara ɗora mutane bashi suke da kuma haraji. A ɗora maka bashi da ainihin kuɗin ruwa, kuma dala ɗaya ba za su yafe maka ba. Idan kaga sun yafe maka bashi fa, tuni sun jima da cire kuɗinsu. Duk inda ka ji an ce an yafe wata ƙasa bashi, ta yi shekara wajen 30 tana biya dama. Shi yasa babu ƙasar da a duniya ta iya biyan bashin ta, sai da a ce an yafe mata. Idan aka tatsa, aka tatsa, ta yi laushi, sai a ce an yafe mata. Sai a ta tafa musu, mun gode, an yafe mana. Musamman Afirka da Asia, abin da ake musu kenan. Za su yi ta baku bashi, su yi ta baku bashi. Yasa da Yahuda suka zo Ingila, abin da suke Turawa kenan. Kusan na gaya muku kwanaki, Bature daban, Bayahude daban. Da suka zo Ingila, sai suka dinga ba wa Turawa bashi, sai da ya zamo bashin ya yi yawan da ba za su iya biya ba. Da Bature ya fara ɗaga musu yatsa, ai ku baƙi ne, za mu kore ku, to ku biya mu bashin mu. A ku yi haƙuri. Ina fata an gane. Aka ce man madda yadahu la yamudda rijlahu, duk wanda ya miƙa hannun shi ba zai miƙa kafan shi ba. Da abin da suke ƙasashen duniya kenan. Yasa duk wanda ka jana ta ihu, kawai kallon shi suke. Da an buɗe maka wani fayil sai kai shiru.